Mata masu nemo mazaje masu kuɗi su aura irin don su ci arziki su more, nawa kike tunanin like in kika ci, ko kuma nawa ne kike tunanin in kika yaga will be enough for you? To kuma nawa kika faɗa dai, na tabbata bai kai wannan wanda zan baku labarin ta ba. Wannan is like the queen of Gold Diggers Association, wannan mata. Kuma za ku yi mamakin abin da ta yi da kuɗin nan, ko kuma in ce yadda kuɗin ya tafi. Wagga baiwar Allah sunanta Jocelyn, kuma labarin akanta. Ku kare mata kallo da kyau matan nan, saboda har yau har gobe, kai har duniya ta tashi, za ta rantse da Allah kan cewa ita fa bata taɓa yin surgery ba, bata taɓa yin any kind of plastic surgery ba, tsaban kyau ne kawai ya sa ta fuskanta ya dawo. Za ta ce eh, wani lokacin takan ɗan yi ɗan allura, kun san botox, ita kan ɗan yi botox from time to time, amma ban da haka ita fa bata komai, tsaban kyau ne kawai. Wannan matan tun ba a san ma me plastic surgery ba, that's 1970s kenan, tun lokacin ta fara surgery riƙa ma, wannan ba surgery ba. Takaita muku labari dai, kafin ta haɗu da mijinta ta yi dating wasu film producers guda biyu. Ta haɗa farko ta haɗu da wani film producer, suka haɗu wai suka koma Paris, suka yi ta soyayya wasu da har da ƙarshe suka rabu. To bayan ta sake haɗuwa da wani film producer, su ma suka yi soyayya, suka yi soyayya su kusan shekaru 5 dai ko fiye da haka kafin su rabu. To wannan dating ɗin waɗannan film producers ɗin, kusan dai Hollywood dai ba za a haɗa shi da Nollywood ba, so ya sa ta samu ta yi changing circle of mutanenta, ya zama dai irin elite people they were within circles ɗinta, har dai irin eventually ta haɗu da mijinta, wani billionaire mai suna Alec Wildenstein. Kuma shi wannan billionaire gayan nata irin ya kasance suna son kuliyoyi all duka dai wannan feline family ɗin, to suna son kuliyoyi hakan nan sosai da sosai. To anyways dai soyayya ta yi soyayya, cikin shekara ɗaya da haɗuwansu masu kai aure. To nan ma dai ita ce, amma nan dai surgeries ɗin ba su yi tsanani ba tukunna. Da farko dai bayan kamar shekara ɗaya da auren su haka suka yi design, a'a, bari su je su yi matching, kusan wasu sai su sayi matching his and her car ko kuma a je a sayi wani matching agogo ko wani matching abu ne. To su abin da suka ce za su yi, bari su je su yi matching surgery irin na ido hakan nan dai. Shi dai an goye sau ɗaya ce to ya isa ka, ita kuma ta ce kai dama a shi in aka yi surgery zai iya canza maka halitta haka yadda kake so, ai shi kenan ita. To ana nan ana nan dai sai mijin ya siyo wata kuliya ya kawo, kyakkyawa kuliyan aka ce. To kawai ita kuma matan nan shikenan sai ta yi deciding life mission ɗinta shine a dawo da ita ta yi kama da wannan kuliya. Saboda ita a tunaninta in har ta yi kama da wannan kuliyan, to mijin zai ƙara son ta. Za ta shiga zuciyar mijinta ta zauna daram ɗin nan in ta yi kama da wannan kuliyan. To fa shine nan ta fara ta fara, akalla dai aka ce ta kashe at least $2 million akan wannan procedures din. Kuma kar kuma ta ba $2 million din mu na yau ba, no, na 1970s, 1980s, 1990s, kun dai san kuɗin lokacin da kuɗin yanzu ba ɗaya ba ne. So ya kasance duk suna ta shirya yin wani sabon surgery, sai ta ɗauki hoton wannan kuliyan ko kuma ta ɗauki kuliyan gaba ɗaya ta je ta samu likitocin ta nuna musu, ta ce to ga irin yanda nake so ku dawo min da halittuna. Ina so ku dawo min da shape ɗin fuska na da idanuwa na da hanci na da baki na duka yayi kama da na kuliyan nan. A su kuma dai ba za a biya su kuɗi ba, me ya firan su, sai su kuma suka biya mata, aka yi ta yi, aka yi ta. Tun mijin da yana dan ɓata rai, yana dan ɓata rai da baya ce mata komai, har daga ƙarshe da ya fara fitowa ɓuro-ɓuro yana ce mata kalla, ni fa bana son abin da kike yi nan, dan Allah ki rufa mana asiri, ki rufa wa kanki asiri, ki daina wannan abu. Yaushe dan adam zai ce wai yana so ya kama da kuliya kuma yayi kyau ne kan kawai dai yayi miji dai yayi juyin duniya na akan dan Allah ta daina wannan surgery din, ita kuma ta ki. Saboda ita a tunanin ta, na ce muku, tana tunanin in har ta yi kama da kuliya, wannan kuliya kyakkyawa wanda mijinta yake so din, to zai ƙara son ta ne. To guess what happened next? Yes, as you may have guessed. Ita Jocelyn ɗin da ta kama mijinta Alec cheating on her with another woman. Yawa. Suka yi faɗa, suka yi kace-kace, har ya kai ga dai dambe, har ya ciro makami da ya buga mata. To shi kenan dai suka yi dai case su suka gama, ƙarshe suka shiga court, aka fara ƙoƙarin divorce, ƙoƙarin saki kenan. Kusan can ba zai yi kawai miji ya ce matar shi ya sake shi ba, no, sai sun je court an raba, an yi komai da komai dai. Kafin divorce ya zama final dai, sai ya zama lokacin mijin duk irin da abubuwan da yake mata, mijin da wasu ɗan kuɗaɗen da yake biya mata haka nan duk ya daina mata, kuma da yana bata allowance kowane wata na $150,000. Amma dai ita Jocelyn din ba abin da ya fi bata mata rai, ba abin da ya kona mata rai sai fact that da yana bata allowance $150,000 per month, sai ya yanke ya dawo da shi only $50,000 a month kuɗin kashewanta allowance ɗinta. Sai na ce ikon Allah, I wonder nawa ne $50,000 a kuɗin yau. Kar ku damu, na je na buga mana, kun san nawa na samu? 37.5 million naira. Mun fahimta na ce muku wannan allowance per month ne, ba per year ba, ba per 257 years ba, no, no, no. Per month ake bata na 37.5. Shi yasa da na fara bidiyo din nake tambaya, shin da kuke gold digging din, kuna ma gold digging din da kyau wa? Kuna gold digging to the extent of kuna samun 38 million naira per month? Eh?
In baki samu up to haka, gaskiya sai ki ɗaura ɗamara ki sake shawara, saboda ga wanda dai suke yi da kyau, ga wanda suke da tushe. Kuma fa remember, ranta ya ɓaci saboda dan me za a dinga bata wannan equivalent of 37.5 million din? Dan mene? Ita ta fi ƙarfi, ita 150,000, that's 38 times 38 million times 3, whatever it is dai, ku buga ku gani. Anyways dai, by the time aka gama shari'a a court, an yi shekaru dai ana yi, minimum dai shekara 2 aka yi ana shari'a a court, kafin daga ƙarshe kotu ta yanke hukuncin mijin zai bata $2.5 billion a take, wato miliyan biyu da biliyan 2.5 a take zai bata. Sannan kuma bayan nan kowane shekara for 13 years, that's kowane shekara shekaru 13 a jere, zai dinga bata dala miliyan 100. Kun ji ko? Kuna ji? Ya sake faɗa ko kuma? As in, anyways dai, zuwa 2015 ne, shekara na 13 kenan da ake bata wannan 100 million din. 2015 was the last year da ta receiving $100 million ɗinta. Kuma kar kuma tana da wancan 2.5 billion din. Amma kun san me ake ciki yau? As of yau dai, shekarun matan nan 82 ne, wato 82, shekarunta 82, kuma kusan dai za a ce ta yi broke ne. Haka dai ta ce ta yi broke, kuma ba ta da wani kuɗin da yake shigo mata. Kuma I don't know, maybe tana so ta ce ta cinye wancan kuɗin ne, ta yi almubazanci ko mene oho dai, amma a yau da inda ake ciki, she has zero income kuma ta yi broke. Ni tun da na karanta labarin nan har ila yau, har na gama bincike na, na kasa gane lissafin, ko kuma in ce na kasa fahimtar yadda za a yi a ce a cikin shekaru 10, less than 20 years, mutum ya kashe $2.5 billion kai kaɗan kafa, babu yara. Ko da ma a ce akwai, kai ne dangin wane ne biggest dangi a Nigeria? Ko da a ce kai ne waɗannan. Oh, ina wancan family masu wai mata ɗari da nawa da yara nawa nawa ɗin nan? Ah no, mata 87 ne ko? Haka a Niger za ku iya tuna labarin ai, mata 87 da yara ɗari da nawa ɗin nan. Ko su, wallahi sai na ga albarka dai a ce sun cinye $2.5 billion fa, ba naira ba, a cikin less than 20 years. Balle kuma a ce mata daga ita, dama tana da yara biyu. Ban san ko tana amfani da kuɗin wasu ba kuma ba ta amfani da kuma banda wancan, a ce every year ana baka allowance ɗin dala miliyan 100 fa, amma a ce wai gaba ɗaya kuɗaɗen sun ƙare. As in, I'm just not understanding. Ni dai ina dai ni to gaskiya ni dai na karyata, ina da gade kawai ta ce haka ne don kila masu tunanin tana da kuɗi suka su dame ta, ko kuma kai a yi expecting much from her. Amma ni gaskiya dai ban yadda ba. To me ma zaka kashe ne? Me zaka yi amfani da ne kan da za a ce wai ka kashe duka wannan kuɗin? Ko da ma a ce 100 million aka baka, 100 million fa, a ce ka shekara 20 da shi, wallahi fes za ka yi. Balle kuma akwai wancan 2.5 billion, balle kuma akwai 100 million every year. Anyways dai, wallahu alam. Yanzu dai Allah ne da kuma ita matan suka bar wa kansu sanin gaskiya me ya faru. To, ƙarshen labarinmu na yau kenan na Mamakiyar Tarihi. I can't even remember wani episode ne, amma dai this is the latest episode na Mamakiyar Tarihi. Sai mu haɗu a next episode na Mamakiyar Tarihi. In har kun kalla har ƙarshe, to gaskiya na sara muku da ƙoƙari. Thank you for watching the whole video. Comment, me za ku yi commenting ma? Ku yi commenting surgery in har kun kalla har zuwa wannan point. To na gode, sai wani lokaci na sama mana wani labari insha Allah. Bye bye.